Sashen Hausa na muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci. Muhammad Hafiz Baballa tare da Baba Yakubu Makeri muke farin cikin sake kasancewa tare da ku yau Juma'a 21 ga watan Janairu na shekarar 2022. A cikin shirin namu ne za ku ji cewa hukumomin jihar Maradi da ke jamhuriyar Nijar sun sanar da dokar hana sayar da man fetur a kasuwar bayan fage bayan da aka gano cewa 'yan ta'adda na amfani da shi. Masu sharhi kan harkokin ƙwallon kafa a ƙasar Kamar sun fara tsokaci kan yadda gasar cin kofin Afirka ta bana da ake gudanarwa a ƙasar ta zo da bazata. Kamar kowace ranar Juma'a, yau ma Awal Garba na tafa da rahoto na musamman da kuma labaran wasanni. To amma kafin nan ga Baba Yakubu da labaran duniya.
Assalamu alaikum jama'a, ga cikakkun labaran duniya, mai karantawa Baba Yakubu Makeri. Bayan taron da ya da ministan harkokin wajen ƙasar Rasha Sergei Lavrov a yau Juma'a a birnin Geneva, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya jaddada cewa Amurka da ƙawayenta sun shirya su mayar da martani ga mamayar da Rasha ke niyyar kaiwa makwabciyarta Ukraine. Idan Rasha ta kare kai rundunar sojanta akan iyakar Ukraine, lallai wannan na tabbatar da sabon mamaya. Za su fuskanci martani mai tsanani cikin gaggawa daga Amurka da ƙawayenta, Blinken yana faɗa wa manema labarai bayan taron. Ƙasashen yamma dai suna buƙatar Rasha ta janye sojoji da makamanta daga kan iyakar Ukraine, yayin da ita ma Moscow take ƙara matsawa ƙungiyar tsaro ta NATO ta daina faɗaɗa ayyukanta zuwa gabashi da tsakiyar Turai. Kana ta hakikance cewa ƙungiyar ƙawancen sojan take karɓan ƙasar Ukraine a cikinta. Manyan jami'an diflomasiyyar biyu sun yi wata ganawar mintuna 90 a karo na huɗu a cikin mako guda da jami'an Amurka da na Rasha suka shiga wata tattaunawa kai tsaye. Sai dai kafin taron, kowanensu ya ce yana sa ran tattaunawar za ta samar da mafita. A yau Juma'a, babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi kashedi cewa duniya na fama da manyan kalubaloli guda biyar da ya kwatanta su da wutar da ke neman cinye duniya, lamarin da ke buƙatar ɗaukar matakin gaggawa na bai ɗaya wurin kashe wannan wutar. Zan fara harkokin wannan shekara ne da karkato hankula akan batun annobar COVID-19 da matsalolin tattalin arziki da matsalolin sauyin yanayi da miyagun ayyuka a fannin yanar gizo da kuma zaman lafiya da tsaro, yana faɗa wa babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya a wani jawabi da ya ambato batutuwa da dama masu muhimmanci a wannan shekarar 2022. A kan batun annobar coronavirus, ya ce wajibi ne ƙasashen duniya su haɗa kai wurin ɗaukar matakin gaggawa, musamman a fannin ƙarfafa aikin bada rigakafi a duniya. Ya ce masu yin rigakafin yanzu suna samar da allura miliyan 1 da miliyan 500 a duk wata, amma kuma ba a samun ɗaiɗaito wurin raba maganin, kana muna buƙatar kowa ya samu rigakafin a ko'ina. Wani jirgin ruwan sojan New Zealand ɗauke da lita 250,000 na ruwa ya isa Tonga a yau Juma'a, inda ya kawo kayan ceto rai ga tsibirin kudancin Pacific, kwanaki 6 bayan da mummuna aman wuta da igiyar ruwa ta tsunami suka lalata hanyoyin ruwansa. Yayin da taimako daga ƙasashen waje suka fara shigowa, an tilasta wani jirgin saman aikin jin kai na ƙasar Australia komawa saboda samun mutum ɗaya da cutar COVID-19 a cikin jirgin, lamarin da ke nuni da ɗimbin matsaloli ga aikin jin kai a ɗaya daga cikin ƙasashen da suka hana coronavirus shiga cikinsu. Ofishin jakadancin New Zealand ya faɗa cewa jirgin da ake kira HMNZS Aotearoa ya riga da ya isa a Nuku'alofa, babban birnin ƙasar. Haka zalika, ruwan da jirgin ke ɗauke a cikin tankinsa zai iya samar da lita 70,000 na ruwa a duk rana ta Allah. Aman wutar a Tonga Hunga Ha'apai ta tashi ne a ranar Asabar da ta gabata da ta haddasa tsunami da ta lalata kauyuka da wuraren shaƙatawa a gabar teku. Kana ta katse hanyar sadarwar ƙasar mai al'umma kimanin 105,000, kana ta yi sanadiyar igiyar ruwa a faɗin Pacific. Labaran na zuwa ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Wani mummunan farmaki ta sama a wani gidan yarin Yaman ya yi sanadiyar mutuwar mutane da dama ko kuma sun bata, a cewar ma'aikatan ceto a yau Juma'a, biyu bayan harin bam cikin dare, lamarin da ya tada rikici. An bayyana wasu munanan al'amura da suka faru a Sa'ad, cibiyar 'yan tawayen Huti, yayin da ma'aikatan ceto suka ciro gawarwaki daga gine-ginen gidan yarin tare da tara gawarwakin, kamar yadda faifan bidiyo da maharan suka fitar ya nuna. A kudancin Hodeida kuma, wasu hotunan bidiyo sun nuna gawarwaki a cikin buraguzai da wasu da suka tsira a galabaice.
Bayan hari ta sama da rundunar haɗaka a jagorancin Saudi Arabia mai goyon bayan gwamnati ta kai a lokacin da ta ƙwace cibiyar harkokin sadarwa. A ƙarshe, a yau Juma'a katafaren kamfanin man Faransa na Total Energies ya ce zai dakatar da aiki a Myanmar saboda mummunan cin zarafin bil'adama da sojojin ƙasar ke yi tun bayan da suka ƙwace mulki a cikin watan Fabrairun shekarar 2021. Halin da ake ciki game da take haƙƙin bil'adama da kuma batun doka da oda da suke ƙara taɓarɓarewa a Myanmar sun kai mu ga sake duban lamarin, kana ba za mu amince Total Energies ya ci gaba da yin wani taimako a ƙasar, in ji hukumar gudanarwar kamfanin. Total ya janye daga rijiyar mai a tekun Andaman wanda ke ba da wutar lantarki ga 'yan ƙasar Bama da al'ummar Thailand watanni 6 na bayan nan bayan da lokacin kwangilarsa yake karewa. Kamfanin ya ce bai iya gano wata hanyar da zai aza takunkumi a kan gwamnatin sojan ba tare da dakatar da samar da mai da kuma biyan ma'aikatar mai da iskar gas ta ƙasar Myanmar wanda sojojin ke riƙe da ita ba. Sashen diflomasiyyar ƙasa da ƙasa suna matsa lamba da kuma neman aza takunkumi akan gwamnatin sojan Myanmar tun bara da ta yi wa hambararriyar shugaba Aung San Suu Kyi juyin mulki.
A gaida Baba Yakubu Makeri da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma za mu buɗe taskar rahotanninmu. A jamhuriyar Nijar, gwamnatin jihar Maradi ta sanar da dokar hana sana'ar sayar da man fetur akan titina, batun da ya haifar da cece kuce, duba da yadda kashi 70% na mutanen garin ke amfani da man da ake fasa kaurinsa daga Najeriya saboda tsadan na ƙasar da kuma rashin wadatattun gidajen man. Daga Maradi, Mansur Sani ya aiko mana da wannan rahoto.
Ɗakin shawara na da'irar birnin Maraɗi ya karɓi bakuntar dukkanin wasu masu ruwa da tsaki a cikin wakilcin al'umma domin ƙaddamar da sanarwar hana sayar da man fetur ko esansi a bisa tituna ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Maraɗi Abubakar Shaibu. A cewar gwamnan jihar, becin kare tattalin arziki da hatsarin da ke akwai a cikin sana'ar, bincike ya tabbatar da cewa 'yan ta'adda ko miyagun mutane na samun man ne taɓa rauniyar hanya domin aiwatar da mugun nufinsu. Jim kaɗan bayan kammala taron, gwamnan jihar ta Maraɗi ya hira da manema labarai.
Zancen tsohon garkin esansi ya yawa ƙasar yana sawa mutane sun kashe ekonomikin ƙasan, kuma 'yan ada suna samun nan isan suna ɓanna, suna kashe mutane. To shine an makasudin gwamnati ya ɗauki ne shi tsaye da wannan kasuwa karbiran ga hannu, domin tana kamun illa da wajen security, tana kana mun illa wajen economic namu. Kowa ya samu labari wanda yi yayi da ganganci, in doka ta kama shi da ta aikinta kenan, duk mota dan kama ko mototo su za a yi.
Ɗumbin al'umma ne ke ci da sha da ɗaukar nauyin iyali cikin irin wannan sana'a ta sayar da man fetur a kan titi ko a rariya. Murtala Bashir, wani magidanci mai wannan sana'a, ya yi bayani.
Eh to, abin da muke so ga manya, tunda sun ga kasuwar tamu bata dace ba, ta samu mu wadda ta dace, wadda ta yi daidai da mu, sai mu yi. Amma ka a ce an hana ka sai da abu kuma ba a baka wani. To banda wani wanda ma ke gehe, ina da mace huɗu nan da ka gani haka. Ina da ɗa 11. Kuma ba abin da nake ba su sai in na sai da isansu Allah, abin da Allah ya ba da shi ne nake ci da iyali.
Mai martaba Sarkin Gabi Isaka na Abu da ke yankin Madarunfa na cikin sarakunan da yankin suke fuskantar matsalar tsaro, yankin da ke da masu wannan sana'a ta sanan man fetur.
Lalle wanga fraud din yana kawo cikas, surtu da mu da ke nan jihar Gabi. Cikin dare ka ji su da moto, ka rasa sanin inda za su. To amma abin da muke kira ga gwamnati, wannan matakin da ta ɗauka yayi. Amma ita ma sai ta ɗauki matakin don Allah don Annabi. A kakkafa gidajen mai ko ina iyakan gwargwado, kuma a rage mashi. Ni dai aka kirawo cikin department din Madarin. Inda wannan dokar gwamnati ce, ba mai iya hana.
Wannan zance dai na hana sayar da man fetur a hannu akan titunan birnin Maradi ya haifar da muhawara a cikin al'ummar jihar. Tuni ɗaya daga cikin 'yan majalisar dokoki masu adawa na jam'iyyar MPN Kiishin ƙasa, Kabiru Ibrahim, ke ganin cewa akwai hanyoyin da ya kamata a bi a daƙile wannan sana'a ba tare da an jefa rayuwar al'umma a cikin kunci ba.
Jin cewa wannan doka za ta fara aiki, sai dai farashin man fetur ɗin da ke a kasuwa bisa titi ya fara ƙara kuɗi duba da yanda matakin hana shigowar shi ta tabbata. Ƙarshen rahoton kenan, Mansur Sani, Muryar Amurka daga Maraɗi, Jamhuriyar Nijar.
A gaida Mansur Sani, za mu rufe taskar rahotannin nama a Kamaru. Yayin da aka kammala wasannin zagayen farko a gasar cin kofin Afirka da ake gudanarwa yanzu haka, inda ƙasashe 16 suka kai zagaye na biyu wanda za a fara a ranar Lahadi mai zuwa. Sai dai masu sharhi kan harkokin ƙwallon kafa na ganin gasar ta bana ta zo da bazata, inda aka fitar da ƙasar Algeria mai riƙe da kofin. Daga Yawunde, wakilin Muhammad Bashir Ladan ya aiko mana da ƙarin bayani.
A ranar Alhamis da ta gabata ne aka kammala zagaye na farko na gasar cin kofin Afirka da ke gudana a gasar Kamaru. Babban abin mamaki shine Algeria da aka yi waje da ita, wacce take riƙe da kofi, bayan karawarta da Ivory Coast inda aka lallasa ta ci 3-1. Duk ƙasashe da suka zo na ɗaya da na biyu a rukuninsu sun yi nasarar zuwa zagaye na gaba, yayin da ƙasashe huɗu da suka zo a na uku da ƙirga mai yawa suka yi nasarar cikata ƙasashe 16 na zagayen gaba. Hukumar CAF ta fitar da jadawalin yadda wasannin zagaye na biyun za su kasance. A nan ne Burkina Faso za ta kara da Gabon, sai Najeriya da Tunisia. Guinea kuma za ta fafata da Gambia, yayin da za a kece raini tsakanin Kamaru mai masaukin baki da Comoros. Sauran wasannin na zagayen sun hada da karawa tsakanin Senegal da Cape Verde, sai Morocco da Malawi. Ivory Coast za ta fafata da ƙasar Masar, yayin da Mali za ta kece raini ita kuma da Equatorial Guinea. Mun buƙaci sharhi daga bakin Zakari Ramzi, masanin gasar ƙwallon ƙafa a nan Yawunde, kan yadda ya ga gasar za ta kasance.
Eto Muhammad Bashir Ladan, ba a san macito ba sai miya ta ƙare. Saboda kan ga yanayin wannan gasar ce kofin nahiyar Afirka da ke gudana a ƙasar Kamaru, a gaskiya idan ka duba su ƙananan ƙasashen nan na taka rawar gani, musamman ma ƙasar Cape da ƙasar Comoros, domin ba a ta cewa ita Comoros, wacce tsibiri ne, ta zo wannan gasa karon farko, da ita da Gambia za su ya yin abin a zo a gani ko kuma abin mamaki. Abin mamaki mai sa? Saboda idan ka duba yadda ta yi waje da ainihin ƙasar Ghana, wacce ba a gane ma wannan ƙasar ba. Kuma idan ka duba ƙasar Ghana, ƙasa ce wacce a ko da yaushe ta shiga gasar cin kofin nahiyar Afirka ba ta fita sai bayan ta zo wato matakin gab da na ƙarshe, wato semi final kenan. Kuma idan ka duba shauran ƙasashen kamar ƙasar Algeria, wacce a gaskiya ta zo da mamaki, domin tun karon farko Algeria dai yayin da ta shiga wannan gasa, wasanta na farko sai ba a gane mata ba. Kuma idan ka duba Algeria fa ta zo tana da ɗauke da wasanni kimanin 34 wadda ba a ci ta ba. To ka gani, ita ce ta biyu a duniya bayan ƙasar Italiya da wasanni 37 da ba a ci ta ba. To amma kaga a halin yanzu wannan gasa ya nuna cewa ita ƙasar Algeria dai ta wani ɓangare idan an duba ba ta taɓuka wani abin a zo a gani ba, maza maza ta kasance tana cikin wato matsala. To idan ka duba kuma shauran ƙasashen, musamman ma kamar ƙasar Kamaru ko ƙasar Najeriya, ƙasashe ne wadda ainihin su ma suka saba ire-iren waɗannan abubuwan, amma ta wani fanni. Saboda yau idan ka duba ƙasar Kamaru, ƙasa ce wacce ta yi wasannin ta uku ta samu maki 7. Kuma idan ka duba Najeriya, ita ce gwarzo wacce ta samu maki 9 a wasanni uku.
Wasannin dai za a fara su daga ranar Lahadi mai zuwa da karawar Gabon da Burkina Faso da la'asar, sai kuma Najeriya da za ta kara da Tunisia da ƙarfe 8 na yamma agogon Najeriya da Kamaru. Muhammad Bashir Ladan na VOA Hausa daga Yawunde a ƙasar Kamaru.
A gaida Muhammad Bashir Ladan, yanzu kuma ga Muhammad Awal Garba da rahoto na musamman.
Ɗan kabilanci ya sake rincaɓewa a garin Kusuri, jihar Arewa mai nisa, a yankin Dogon Ishari da ke kan iyakar ƙasar Jamhuriyar Kamaru da ƙasar Jamhuriyar Chadi. Waɗanda tsakanin kabilan Arab ne makiyaya da kuma kabilar Musulmi masu sana'ar kamun kifi. Duk wannan al'amarin da ya biyo bayan yadda hukumomin ƙasar Jamhuriyar Kamaru suka shiga tsakanin su, musamman gwamnan jihar Mijin Yawa Bakari, anda ya yi ƙoƙari na ganin cewa ya ba wa kowane ɓangare haƙuri, kuma ya ce aka yi zuciya nesa, har ma magajin gari na Kusuri da sauran makaraban gwamnati duka sun yi ƙoƙari na ganin cewar an kammala da wannan matsala da ya kunno kai a Wannan sashi. Faɗan dai ya sake barkewa ne bayan ziyarar da ministan cikin gidan ƙasar Jamhuriyar Kamaru, Mr. Atanga Nji, ya kai domin sasanta wannan kabilan guda biyu kan wannan tashin hankalin da yake faruwa a tsakanin su. Al'umma da dama dai sun yi asarar dukiyoyinsu na miliyoyin kuɗaɗe na sefa a dukkanin ɓangarorin guda biyu. Na nemi jin bakin kabilan da suka yi wannan tashin hankalin, amma hakan bai samu ba. Sai dai a fadan mai martaba sarkin garin na Kusuri, kuma ta ɓangaren masu faɗa aji, na yi ƙoƙari na gana da waɗansu mutane guda biyu waɗanda suka bayyana mini irin halin da ake ciki a garin na Kusuri. Na farko dai na tattauna da Alhaji Abubakar akan yanayin tashin hankalin da ya faru a wannan gari na Kusuri, ga abin da ya ce.
Alhamdulillah, Malam Awal Garba, idan muka tsaya muka kalli wannan rikici ko kuma muka kalli garin Kusuri dai da idon basira, da farko kowa ya sani wannan gari mai albarka na Kusuri gari ne na Kwatako. Saboda haka kuma Arab Shuwa suka shigo cikin wannan gari. To da suka shigo, suka shigo da harkan kasuwanci da kiwo. To saboda haka sai ya kasance garin ya koma gaba ɗaya yare ne ake yi na Arab Shuwa. Ma'ana yanzu a cikin garin Kusuri yare na farko da ake shi ne yaren Arab Shuwa. In ka cire shi sai kabilar Hausa, Hausa Fulani, ma'ana su ne na biyu a wajen yawa. Ma'ana Kwatakwan ma da suke da garin yanzu an fi yawa ta wannan ɓarayin. To alhamdulillahi, su Kwatakwan nan kowa ya san su, su mutane ne 'yan boko, ma'ana masu mu'amala, duk abin da za su yi harka ce ta gwamnati. Su kuma Arab 'yan kasuwa. Sai su kuma a gefe ɗaya akwai mutanen nan wanda ake kiransu da suna Muzugum.
Shin ko kana ganin cewar zaman lafiya za ta iya dawowa kuwa cikin gaggawa a wannan sashen?
Gaskiya abu ne mai kamar wuya kawo ƙarshen rikicin na a yanzu, ba don komai ba saboda kaga su Muzugum, yadda kowa ya sani, kamun kifi suke yi. Kuma a cikin Kusuri ka nuna gidaje guda biyar ko 10 masu kyau ka ce gashi na wasu 'yan kabilar Muzugum ne, abu ne mai wahala. Idan ka ga wuri mai kyau a Kusuri, yawanci za ka ga waɗannan kabila na Arab shi suke da shi. To amma menene inda matsalan ya taso? Wa'annan suna kamun kifi, su Muzugum kenan, su kuma Arab suna zuwa musu da shanu wurin. To sai takaddama ya haɗa su. A wannan lokacin sai suka ɗauko ƙara suka kawo masarkin Kusuri. Kaga duk mutumin da kaga ya kawo ƙara a ka'ida na tafiya na al'umma, wannan mutumin mai neman sulhu ne. To sai Arab washe gari suka zo daga ƙauye, kuma na gari suka taimaka musu. A gidan sarkin Kusurin aka fitar da shanun, sarki na gani, aka haƙura aka ƙyale su. To bayan nan kuma har gwamnati, ma'ana gwamnan Marwa, ya shigo al'amarin da kanshi, aka yi sulhu. Daga baya kuma su suka sake gayyan yan uwansu da suke cikin gari, su Arab suka sake suka biyo yancan Muzugum daji, suka yi ta karkashe su. To sakamakon haka su kuma Muzugum har suka fusata, suka samu wani lokaci da suka shigo da mashina, suka bi duk wani wuri cibiyan kasuwanci na Kusuri dai suka san na Arab ne, har bankuna suka bi suka yi ta kokkonawa ta ko'ina. To wannan abin kaga ya jawo asara sosai, wanda kuma duk wanda ya san Arab a tarihin Arab za ga mutane ne masu mugun ƙulli a ransu, suna riƙe abu cewa in kai mana babu maganan yafiya ko kaddara sai mun rama. To da wannan ne kaga yanzu dole mutane na hasashen cewa Arab ɗin nan ba za su iya haƙura ba, za su iya koma. Kuma menene inda matsala yake? Sakamakon yawancinsu su mutane ne masu son yan uwansu ko da akan ƙarya ɗan uwan nasu yake tafiya.
Sannan na yi nasarar tattaunawa da wani matashi ɗan kabilan Kotoko waɗanda su ne 'yan asalin wannan gari na Kusuri. Shi kan ya ce fatansa zaman lafiya da juna yake buƙata, musamman a matsayinsa na matashi. Ga abin da ya ce.
A'a, mu dai muna fata dai Allah ya sa mu samu zaman lafiya kawai.
A gwamnati ba za ta shigo ciki ba?
A gwamnati ta shigo, ai ita ce in gari ba manya ai ba gari.
To yanzu na ga an zuba sojoji da 'yan sanda da jandarmomi.
Sojoji da 'yan sanda dai an samu wani dan sukul ne ya tafi da bindiga a sukul a Lycée na Kusuri. Da ya tafi da shi suka samu matsala da profesan shi, sai aka zo aka kama shi. Da aka kama shi so 'yan Arabu su yarda ba, shine suka je suka yi manifestation a Kusuri.
Na nemi jin ta bakin ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyoyi a birnin Kusuri, shi ma ga abin da ya faɗa mini, amma ya ce kan bayyana sunansa domin matsalar tsaro.
Al'amuran da suke faruwa a wannan yanki namu na arewa mai nisa abu ne wanda zai baka mamaki. Ka rasa shi laihin waye ne a cikin lamarin nan. Shi laihin talakawa ne ko laihin gwamnati ne, ka kasa gane waye ne mai laihi. Amma kuma duk wanda ya ƙyale gidansa A buɗe, to dole ne kowa zai shiga shi abin da ya ga dama. Abubuwan da yake faruwa a cikin wannan arewa mai nisa abubuwa ne da ake tayi ko da wani lokaci wanda gwamnati ba ta ɗaukan mataki tana hukunta mutane, shi yasa kaga abu baya karewa. Abin da zai baka mamaki, mu dai a yanda muka tashi, wanda muka sani, idan ka ji an ce talaka da talaka sun yi faɗa, to mun san dai akwai mashi, akwai kibiya, akwai takobi, akwai adda, akwai wuka. To amma yanzu sai abu ya canza, wai talaka ne za ka ga yana faɗa da me? Yana faɗa da bindiga. To bindiga mu mun san babu wanda yake da bindiga wanda ya wuce gwamnati. Yau an zo an waye gari wai talaka da talaka suna faɗa da bindiga, kuma gwamnati ba ta ɗaukan mataki akan lamarin. Ya jama'a, idan gwamnati ba ta ɗauka mataki ga wannan abu, in yayi yawa abu zai zo ya fi ƙarfin gwamnati. Ku yi kula da dukkan sauran ƙasashe, abin da yake rikici daga irin wannan ne, barin talaka da makami shi yake kawo wannan abu. To me ne gwamnati ake jin tsoronta? Ba saboda makamin nan ba? To an ƙyale talaka da makami, gwamnati da makami, ya za ta ji tsoro? Abin da ya kasance shekaran jiya a cikin garin nan, wallahi abin ya ba da mamaki. Wai ya za a ya zo a ce gwamnati tana son mutum, wai talaka yan uwa ne su zo su hana, su ce ba za a yi ba, a kama shi, ba zai yi ba, sai dai a bar shi. Haka zai yi? Eh, akwai ishara da akwai wani abu da za mu duba a cikin wannan ƙasar ta mai albarka. In siyasa kake takama, ba kai Marafa ba, Marafa yana prison. Idan dangantaka da shugaban ƙasa kake, baka kai tsohon ministan tsaro ba na Kamaru, yana ina? To saboda haka kowa ya kula, kowa gwamnati ta fi ƙarfinsa. Kowa da ka gani kai talaka, gwamnati ta fi ƙarfin ka, saboda doka ta fi ƙarfin mutum. To haka gwamnati ta fi ƙarfin mutum. Ya kamata gwamnati ta yi ƙoƙari ta ɗauki mataki ta hukunta waɗanda suke da laifuka a cikin wannan abubuwa. Ina ga in an kai haka, to abin Allah ya taimaka, abu zai sauke. Amma matuƙar za a ce maka mutum yayi ba za a hukunta shi ba, mutum yayi gobe ba za a hukunta shi ba, to gaskiya abu zai kare ba.
Wannan tashin hankalin dai ya sanya mata da tsaffi da kuma yara ƙanana yin gudun hijira zuwa makwabtan ƙasar ta Jamhuriyar Kamaru, ƙasar Jamhuriyar Chadi, musamman a garin Nijar Maina, an da yanzu haka sama da 'yan ƙasar Kamaru 30,000 ne suka yi cincirindo a wannan garin domin ganin cewa sun tsira da rayuwarsu. Masu magana dai suna cewa zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Mama Awal Garba, Muryar Amurka, daga ƙasar Kamaru.
A gaida Awal Garba, kafin mu je ga shirinmu na gaba, mu shakata da wannan waƙa.
Wayoni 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 wayoni, mutuwa ba ta kyala kowa ba. Wayoni wayoni, wai Allah, wai Allah, ni dole in kuka, kai ni dole in kuka, ni dole in kuka, tun da daina zama rayayye. Domin kwarayayye dole zai zama ga wasa ganye. A lokacin ni lallai kudodi dole in kuka, ni dole in kuka, domin na zama rayayye. Na san
Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Wasanni a taƙaice.
A gasar cin kofin ƙwallon kafa da ake bugawa na nahiyar Afirka karo na 33, a halin yanzu dai an yi waje da ƙasashe guda takwas cikin 24 da suke fafatawa a ƙasar Jamhuriyar Kamaru. A babin farko, ƙasashen da suka rage a halin yanzu guda 16 ne domin dumfarin shafi na biyu na wasan cin kofin ta nahiyar Afirka. Wannan ne yasa na yi hira da wani tsohon dan wasan ƙwallon kafa na ƙasar Jamhuriyar Kamaru, Ahmadu Ahidjo, kan wannan fuskantar da za a yi na wannan gasar. Ga yadda hirar mu ta kaya.
Akwai ƙasashen da suka tsallake kamar Gambi da ba yi tsammani za su yi wannan wajen ba. Yake ba ka kiyaye su sai su yi tafiya yake da ba yi tsammani ba su ne suke tafiya da nisa. Wallahi Gambi nan sun yi na sosai, parce que yanzu a su ne premier par 7 points, sun cire Tunisia na ciki, sun dake Tunisia, Mali ma su dake. To ka gani ni Gambi nan gaskiya wasan su ba su da wani manyan 'yan bol, amma su duka suna wasa, motsi suke ko ta ina.
To ya kake gani kamar ƙasar Gabon da ƙasar Equatorial Guinea, wanda ake ganin cewar ba za su yi wani abu ba, gashi kuma suna ƙoƙari?
Eh, kamar ekip Gabon na da ekip sosai, don na ga wasan da suka yi Wasa biyun da suka yi, wallahi sun nuna cewa su ma suna nan. Gine ma ita ma ta nuna, amma Gabon kam ta nuna cewa ko da wa ita ma za ta kara. Kamar da Najeriya ita ma yanzu da tafiyar da ake Najeriya ke gani. Don ita ne ta nuna cewa don ta yi dukan duka matsa na pool guda uku. Tana da point 9 kenan. To halin kuma ba wanda yi hakan nan a duk abin nan.
Ya kuma kace ganin mai masaukin baki ƙasar Kamaru, kana ga cewa ita ba ta yi wani abin ko mu gani ba ne?
Eh, to Kamaru dama ita an saba haka, ita wasan ta yake. Ba ta nuna wani abu kwazo haka, sai dai ta yi duka kuma sha tsince ta ko ta ce ta ɗauki kofi. Don Kamaru yanzu kan gaskiya za mu gani ne da yake yanzu wasan an da ke ka koma ne kawai.
To ya ke ganin kamar ƙasar su Senegal, su Ivory Coast da kuma ƙasar Morocco, wanda yanzu ake ganin cewa su ma taurari ne?
Eh, to su a wasan pool kan ba su nuna wani kwazo ba. To amma yanzu kan na san wanda ya haɗu da su kam ya shirya cewa kan zai dawo da Senegal da Maroc.
Eh. To ya kake ganin kamar ƙasar Algeria da suka fita wannan wasa, ba ka ga cewa kamar ƙwallon kafan Afirka ta ci gaba ba?
Eh, ƙwallon Afirka ta ci gaba da gaske kuwa. Paske yanzu babu ƙaramin ƙasa, kowa ta fito tun da aka soma wasan na Kamaru ba taɓa yin da yan ekip guda 24 ba. To bana 24 da aka yi an nuna mana cewa wasan Afirka ya ci gaba da gaske. Wasan kowa yana nuna cewa eh yana nan.
Me ya burge ka akan busa da na alkalin wasanni wanda aka fito da mata a karon farko a wasan da ake a nahiyar Afirka tun da aka fara wannan gasa, gashi wannan karo 33 kenan da aka yi Afirka, mata ne suka yi wannan busa, me ya burge ka?
Eh, wallahi ya yi mutukan burge ni paske mata yanzu su ma sun zama yanzu da yake ma ball ma yanzu mata ba suna yi ba. Akwai champion du monde na ball, ita ma Ballon d'Or ne. Yanzu mata su ma yanzu sun zama sun kwaranta a busa. In mace na busa yanzu ba za ce maka ma mace ba ne, shin ka lura za ka shi na ce mace ne.
Muhammad Awal Garba, muryar Amurka daga ƙasar Kamaru.
To a gaida Awal Garba, yanzu kuma sai labarai a taƙaice.
To baballe, a taƙaice, bayan taron da ya da ministan harkokin wajen ƙasar Rasha Sergei Lavrov a yau Juma'a a birnin Geneva, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya jaddada cewa Amurka da ƙawayenta sun shirya su mayar da martani ga mamayar da Rasha ke niyyar kaiwa makwabciyarta Ukraine. Idan Rasha ta kare kai rundunar sojanta akan iyakar Ukraine, lallai wannan na tabbatar da sabon mamaya. Za su fuskanci martani mai tsanani cikin gaggawa daga Amurka da ƙawayenta. Blinken yana faɗa wa manema labarai bayan taron. A yau Juma'a babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi kashedi cewa duniya na fama da manyan ƙalubaloli guda biyar da ya kwatanta su da wutar da ke neman cinye duniya, lamarin da ke buƙatar ɗaukar matakin gaggawa na bai ɗaya wurin kashe wannan wutar. Zan fara harkokin wannan shekara ne da karkato hankula akan batun annobar COVID-19 da matsalolin tattalin arziki da matsalolin sauyin yanayi da miyagun ayyuka a fannin yanar gizo da kuma zaman lafiya da tsaro. Yana faɗa wa babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya a wani jawabi da ya ambato batutuwa da dama masu muhimmanci a wannan shekarar 2022. A ƙarshe, wani jirgin ruwan sojan New Zealand ɗauke da lita 250,000 na ruwa ya isa Tonga a yau Juma'a, inda ya kawo kayan ceto rai ga tsibirin kudancin Pacific, kwanaki 6 bayan da mummuna aman wuta da igiyar ruwa ta tsunami suka lalata hanyoyin ruwansa.
To masu sauraro, baki ɗaya abin da ya sauka kenan a cikin jerin shirin namu na yau, sai kuma gobe da safe idan Allah ya kai mu za ku ji wasu abokan aikinmu da wani sabon shirin da misalin ƙarfe 6 na safe agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, wato ƙarfe 5 kenan agogon GMT da Ghana. Yanzu a madadin Baba ya kuma Geri da ya na gabatar da shirin da Daniel Brown da ya ba da umarni da ma injiniyan mu na yanzu Muhammad Hafiz Baballe da na shirya kuma na gabatar nake cewa ku huta lafiya daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC.